Wata mata ta taho da ni a wadda aka ce ma Aisha, ta taho da ni da ta da ni kudu, ba ta da kuɗin mota. Ita ce to ba ta zuwa da niyya. Sai ni ce to ta mai da ni gida, sai ta ce ba ta komawa yanzu.
Sai mun ka koma gehe muna magana da ita, ni ce to ke ya tarihin rayuwarki? Sai ta ce mana an kashe mahaifiyarta daba wurin barayi, kuma an kashe mahaifinta barayi, kuma ita yanzu ga ta nan wata ta ɗauko ta, ta zo za su tafi Neja. To kuma sun zo nan Gusau, kuɗin matar sun kasa. To sai ta yadda ita, sai ta wuce abinta.
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai kallo da saurare, kamar yadda kuke gani a wannan karamar yarinya yar kimanin shekara 13 zuwa 14 ko ma 15, ta taso daga wani gari da ake ce Makanwa, inda ta ba mu labarin cewa wata ɓoye Allah ce ta ɗauko ta daga garin, ta gani tana bara, ta ɗauko ta ce ta zo da ita, ta zo domin ta kai ta kudu su dinga aiki don ta samu abinci. Yare ta biyo ta, bayan ta biyo ta an zo nan cikin garin Gusau tashar mota, sai kuma matar ta ce ba ta da halin wucewa da ita, ba ta da kuɗin mota. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ƙarshe dai ta batta nan. A mi a cikakken sunanki?
Naja'a suna na haka nan.
Daga ina?
Daga Abuja Kanwa.
A ga ki cikin garin Gusau, me kawo ki Gusau hala?
Wata mata ta taho da ni a wadda aka ce ma Aisha, ta taho da ni da ta da ni kudu, ba ta da kuɗin mota. Ita ce to ba ta zuwa da niyya. Sai ni ce to ta mai da ni gida, sai ta ce ba ta komawa yanzu.
A misa ta taho da ke dama ta saba ta da ke wani wuri?
A'a.
Na'am.
Ba ta saba.
Ina ta ganki har ta ce ki to ta yi?
Ta gane ni da ni wurin bara na, ta ce in taho mu tafi.
Ina kika bara?
Eh?
Ina kika bara hala?
Ta cikin gari.
Can cikin garin?
Mm.
To da can ta taho da ke nan cikin garin Gusau?
Eh.
Ta taho nan ta ce miki ba kuɗin motar za ta
Ta tahiya da niyya.
Eh. A to can za ta tahowa da ke ta gaya ma iyayenki?
A'a.
Ina iyayenki suka hala?
Ɓarayi na kashe su.
Daga muryanki, na'am?
Ɓarayi na kashe su.
Ya an kai barayi na kashe su?
Da sun ka tahi da mu daba.
Eh.
Eh, sai sun ka daddaƙe mata cinya.
Kama ku an kai da ke da har da ke?
Eh.
Gaba ɗayan ku?
Eh.
Na'am.
Cikin ɗaki guda.
Eh.
Da ni da babana ɗin.
Eh.
Sai an ka kama mu an ka tahi da mu.
Eh.
Shi ko babana an ka ɗaure ma.
A ita mamaku me ya faru da ita can?
Can.
Eh.
Kwankwace mata cinya an ka yi. Da ta ce ta san wani mutumi cikinsu.
Eh. Da ta ce mene?
Ta ce kai wanganan na san ka.
Eh.
Ka taimaka ka sake mu, ya ce na sa ku ku kashe ma ita. An ka kwankwace mata cinya. An ka ce in mun ka yi kuka kuma mu ma a gama da mu ma.
Shi babanku?
Shi babana sai da ya dawo gida ya rasu.
Eh.
Eh, an yi kwana 2 ya rasu.
To ina ƴan uwan baban naki suke?
Duk nesa suke.
Ina su wani gari suke hala?
Ga aka ce maka Kaduna.
Eh, an taɓa ke san garin?
A'a, so guda ne an ka zo da niyya.
To yanzu gashi ke zo, an zo da ke cikin wannan gari. Ina kika kwana hala?
Shi yau gana.
Eh. Ina kika samu abincin da kika ci to?
In ga mijinta.
Eh.
In sahiya ta yi mu ta wurin bara mu samu. In an ka samo kuɗin a raba a ba kowa nashi.
To Allah ya sauka. A kai tsaye ki gabatar mana da cikakken sunanki.
Sunana Habiba Muhammad.
Daga ina?
Daga nan Gusau.
A ya kuke da wannan yarinya da kuka kawo mana a wannan ofishi?
To wagga yarinya dai Allah ya kawo mana ita. Wurin da muka sai da abinci Allah ya kawo mana ita.
Na'am.
Dan ta zo ne ga ɗazu, bayan mun gama sai da abinci sai mun ka ganta.
Na'am.
Sai mun ka ce mata to ga kulolin mu ki wanke mana. In an jima ki zo mu baki abinci. A matsayin mu ba mu san halin da take ciki ba.
To ta gama wanke wanke ta ce mana ta ƙare. Tana ƙarewa sai muka ce to ta bari a kawo abincin. Sai kuma ta koma can gehen mu wajen wata tana wanke mata. Tana gama wanke mata an ka kawo abinci an ka bata. To daga nan ne sai ta fara ana labari ya ɗauko labari sai ta fara ba mu tarihin rayuwarta. Sai ta ce muna an kashe mahaifiyarta, an kashe mahaifinta. To sai tana ba da labarin cikin mutane. Sai ni ce ta taso ta zo nan wuri na ta bani labarin yadda za a fahimce ta. Dan ana magana mutane kowa da kowa, kowa ya sa baki ba za a fahimta ba. Sai mun ka koma gehe muna magana da ita, ni ce to ke ya tarihin rayuwarki? Sai ta ce mani an kashe mahaifiyarta daba wurin barayi, kuma an kashe mahaifinta barayi, kuma ita yanzu ga ta nan wata ta ɗauko ta, ta zo za su tafi Neja. To kuma sun zo nan Gusau kuɗin matar sun kasa. To sai ta yadda ita sai ta wuce abinta. Sai ni ce mata to shikenan. To muna nan da ita sai nika ce mata to ya kamata a ce mun shiga cikin al'amarin ga dan mu ma muna da baya. Mu zo mu samu manya mu sanar da su ga halin da kike ciki, a kai ki can wurin sai mu san matakin da za a ɗauka. Saboda gaba aka gudu. To sai ga wata baiwar Allah da suke tare da ita. To ta ɗauke ta, ta ɗauki komi nata, tana tare da ita. To matsayin ma maza matasa suna ma matar barazana kan yarinya. Sai su nuna za su anshe yarinyar ko su nuna za su yi wasu abubuwa. To matar ta ce ita ko da za a kashe ta to ba za ta taɓa iya rabuwa da yarinyar ba. Tana tare da yarinyar koyaushe. To shine nace to su bari mu taso mu tunkari hukuma sai a je a diba a ga yadda abun ne yake saboda rayuwar yarinyar. Dan ina tunanin wannan barazanar da sun ka fara yi to ba matsala tunda ita mijinta tsoho ne, za a waye su yadda za su ci ƙarhinta dan ita mace ce. Su zo wata ran su ɗauke yarinyar a je a samu wani wuri matsayin yarinyar suna ganin tana mabukaciya. A je a aje ta wani wuri a ci gaba da yi mata wasu abubuwa kuma kaga tarbiyya ta abun nan. To shine damuwar mu muka kawo ta nan ga hannun hukuma a samu a taimaka mata a ceto rayuwarta daga cikin al'amarin da ta shiga. To Allah ka sa mu dace, Allah ka rufa asiri.
A ran kai gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana Comrade Hassan Haruna, Secretary Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
A mai girma sakatare, kai tsaye ga wannan 'yar karamar yarinya 'yar kimanin shekara 13 zuwa 14 da aka kawo muku a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta, cewa akwai wata boyar Allah da ta ɗauko ta ta gani tana bara can garin su, kasancewa ba ta da uwa ba ta da uba, barayi sun kashe. Ta ɗauko ta cewa ta zo su je kudu domin nema mata aiki. Bayan sun zo nan cikin garin Gusau tashar mota kuma sai tabbata ta ce ba ta da kuɗin motar wucewa da ita can kuɗin, tabbata nan. A kai tsaye wata ɓoye Allah ta gana tana yawan gararan ba da barazana irin ta mutanen zamani, ta ɗauki ta riƙe ta hannunta. Ƙarshe dai an kawo mana ita wannan, an kawo muku ita wannan ofishi naku na kare haƙƙin ɗan adam. Ya kuke ganin al'amarin kuma ya za a bi domin taimakon yarinyar da intata ga hali daga cikin yanzu?
To alhamdulillahi, da farko dai zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda irin wannan matsala ta yi yawa, ta yi kamari, kuma cikin iyawa Allah don taimakon Allah ne har yasa aka bi hanya ta samun ita wadda ta ɗauko ta ɗina tunanin ta da ita, Allah ya mata mafitar haka, ya mata gida dogo, wato ya bata kariya daga wancan ukuba ko halin da aka tunana a jefa ta. Kuma cikin iyawa Allah kuma Allah ya kawo ta wani hannu da zai sa ta zo ta shigo ga waggawar ta cece ta. To muna godiya ga ita wannan matar ta cece ta kuma har ta kawo ta nan wurin, cewar ta yi abin da ya kamata a yi, don shi ne aka ce ma yawa kai ne. Duk wanda yake da baya ko yake da ɗaya shi ma ba zai so a ce ɗin shi sun kasance cikin irin wannan hali ba. Kuma lamarin wannan yariya lamari ne da ya shafi makai. Duk wanda ya shiga cikin lamarinta ko ya yi abin da ya kamata a ce ya yi domin ceton rayuwarta in future, ana kallon rayuwarta ta yanzu da gaba ake kallo. Duk wanda ya ba ta shi gudunmuwa wurin ganin tarbiyyarta, to yana da sakamakon lada mai yawa wadda Allah kaɗai ya san wato irin mafita shi ma da Allah zai bashi. So saboda haka rayuwarta tana buƙatar taimako, kuma rayuwarta tana buƙatar a shiga ciki a yi abin da duk ya kamata ya za a yi. Wannan na daga cikin abin da za mu yi a kai. In Allah su ya yarda, kamar da muka saba, za mu ci gaba da yin abin da ya kamata mu yi a kai domin mu tabbatar cewa an samu mata tsari mai kyau kuma an bi ƙididdigar tabbatar da inda ta hito.
Domin ganin an yi duk da yake abin ban tausayi, halin ta faɗa mana yanayin yadda barayi suka yi ma mahaifiyarta da kuma shi mahaifinta, sakamakon wannan abin ya sa yanzu gashi bai da rai. Kaga ba ita uwar in ma tana da rai, tun da yanzu ma ita bata ma san sakamakon mahaifiyarta ta ba, amma dai ta san sakamakon mahaifiyar nata, cewa mahaifiyar nata sun kashe shi. So akwai tashin hankali, akwai tausayi cikin lamarinta. Da yadda Ubangiji za mu yi duk yadda ya kamata mu iya wayanmu domin tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata mu yi, inda duk ya kamata a hannun tata da kuma buƙatuwar har local government ɗin da take maga cewa sun shigo ciki domin ganin an yi abin da ya kamata a yi. Kuma ga dukkan wani ba mai taimako, mai ƙuduri na taimako, na niyyar taimakawa, muna kira da ya taimaki wannan yariya, don tarbiyyar wannan yariya wato tarbiyya ce ta al'umma. Ita mace duniya ce. Akwai buƙatuwar cewa an shiga cikin lamarinta domin ganin yanzu ba ta da kowa sai Allah, sai wanda ya ga damai don Allah nan. To saboda haka irin waɗannan su ne ya kamata a ce an taimaka, don zuwa ga ba a san ko su wane ne ba, kuma ba a san wace ce ba, ba a san wa taka iya zamowa ba. So ga duk wanda yake da hali, don Allah da girman Allah ya taimaka, ya taimaki rayuwarta in future. Wannan shine kiran da muke yi.
To mai girma
Su kuma waɗanda duk suka ba da gudunmuwa na tabbatar cewa an hannunta ta ko an kauta nan wurin, muna godiya da cewa Allah ya saka musu da mafificin alheri. Su kuma Allah ya ci gaba da taimakon su da taimakon zuriyarsu. Wannan shine.
A mai girma sakatare, kai tsaye wani zai so ya taimake ta ko kuma yana so ya zo ya zanta da kai domin abin da ya shafi wannan kes da ma wani kes. A ina zai same ka?
To dama kamar da ka sani, irin issue in ya kama haka akan zo wurinmu, da an zo wurinmu mu kuma mu zo da yariyar, domin ko wanda ake mai koken a kai ko wanda ake tunanin a tallafa ma, mukan zo tare da shi mu gabatar da shi a tabbatar da sahihancin abin da muke magana a kai. Saboda haka ofishinmu na nan Kambar Plaza, kusa ga Dole, a bayan Dole, daidai kan hanyar gidan gwamnatin jihar Zamfara, ko kuma a tuntuɓi mutum namba waya kamar haka: 08131963457. Wannan shine.